Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman, Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Gazawa TV. A yau ma ina tare da wani jan hankali da nake so yi zuwa ga matasan mu dangance da ayyukan da suka muna yi kwanakin ga bidiyon da muka saka musu, abin da ya shafi al'amarin da ke wakana a cikin ƙasar ga ta Libya, misali na matasanmu, abin da ke wakana dangance da ambasarkinmu. Shi yasa kuga kwanakin ga akai akai muna kai muku bidiyon ga tsakaninmu da ambasad, domin sha hankali da nake so yi ga matasanmu. Wannan aiki da muke yi, ƙungiya ce mun ka ƙirƙira mai zaman kanta, domin tashoshi na guda uku: akwai Areha TV, akwai Ɗan Bare Bari TV, akwai Gazawa TV. Guda uku wannan channelkin ne, su ne wanda ambasad ya gayyace mu a can safaran mu ta nan Libya. Muka zo muka zauna muka tattauna da shi, domin ya ga irin fasahar da muke tafe da ita ta dangance da ayyukan da muka yi. Ayyukan nan suka burge shi, ya ce kuma lalle dole na shi na buƙatar shi aiki da mu, domin mu za mu saurin tura saƙonnin da ya kamata a kai ga inda ake buƙata. To nan bari in kai ga mahallin shaharikin da nake so in tattauna dangance da shi. Zan tattauna ne dangance da masoyanmu wanda ke bibi mu a cikin wannan tashoshi guda uku, domin muna bara addu'a ku, domin dole ne waɗanda bayan Allah da muke yaƙi tsakaninmu da su, misali azzalumai 'yan kamisho da irin wanda ake haɗa kai da su ana rufe bayan Allah, ana ta ana belin su, da wanda 'yan kamisho ke ɗauka cikin motoci ana kai su gidan bashi da sauransu. Muke yaƙi tsakaninmu da su. Al'umma nan da kowa kun sani, matasanmu suna aiki da malamai da bokaye na tsibbu, wanda kenan shi ne ya samu ke roƙon addu'a ko muke bara addu'a ku cikin sallolin ku guda biyar da kuka yi, domin ku taya mu da addu'a Ubangiji Allah shi kare mu tsakaninmu da su, kuma shi taimaka mu wannan bawan Allah ambassador wanga a bisa kyakkyawan manufar da ya ɗauko. Ubangiji Allah shi kare shi, shi taya shi, shi aiwatar da abin da yake buƙata. Na'am, sai kuma na zo gare ku mutane mabiyanmu wanda ke turo mana comment na ashariya, domin a rayuwar duniya duk wanda ka ga ya taso bisa duniya shi na faɗakarwa, ko da malami na wanda ke hawan mambari shi wa'azi, wannan ƙalubale sai ya same shi, domin shi wannan shine ake ce ma gishirin rayuwa. Babu shi na ko malami na mai hawa mambari shi wa'azi ya ce an tura mishi saƙonni na ashariya kuma ya ce ya yi farin ciki da su, ya yi amanna da su, babu shi. Suna jin zafin zagin da ake musu, amma suna ganin su yi kawai ba su gani ba. To haka zalika yasa shi ma masu turo mana wannan comment na zage-zage, ina ja hankali a gare ku. Aiki ne wanda mu kun san wannan ƙungiya ce mai zaman kanta, ba mu zaka ba dan gwamnati ya kama ƙasar ga ko kuma wata ambasad ko wani balarabe. Yadda ka kai ka kai dan Nijar katako matashi katako mota ka shigo Helix ice tsakacin ka ka ƙasar ga ta Libya, haka mu ma mun ka biya wannan kuɗaɗe muka shigo tsakanin mu itace tsakanin mu da cinan mun ka zaka Libya bisa Helix. Aiki na wanda ga ƙungiya ce da mun kirkira mai zaman kanta, kuma mu muna fafutuka na dangance da haƙƙin ɗan adam, muna fafutuka dangance da abubuwan da ke wakana, irin zaluncin da ake ma matasanmu a cikin ƙasashen gashi sa mun ka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin mu wayar ma kanmu da matasanmu da kanu su san inda aka dosa. Kuma mu wannan gayyata da ambassador suka yi mana, sun yaba da aikin da muke nasa, suka gayyace mu wannan channel guda uku. Kuma mu muna da sharuɗin da muka ba su wanda muna bibiyar su akai akai. Duk lokacin da aka ce ma ko su ambassador suka gwabce bisa haraka ta gaskiya, to za mu hito daga rake su, domin mu mun ƙirƙiri wannan ƙungiya na don saboda al'umma, don ci gaba al'umma matasan mu. Shi samu ƙirƙiri wannan ƙungiya. Jan hankalin da nake muku matasan mu masu bibiyar mu, masoyan mu, ni ina bara addu'a a gare ku, domin wannan aiki sai da goyon bayan addu'a kuna Allah zai kai mu ga inda muke nufa, zai kai mu ga ci. Dan Allah dan Annabi ina roƙon bara addu'a a gare ku dangance da wannan aiki da muka ɗauko. Ku taya mu da addu'a da mu da sarkin har mu kai ga inda muke buƙata. Sai ku masu turo saƙonni na ashariya, ku ji tsoron Allah, domin mu har yanzu ba ku san ina muka dosa ba. Mutum idan bidiyo aka ga an maka shi, an yi bidiyo an sake shi bisa YouTube, ba a riƙe ka an kai dole sai ka tsaya ka kallata ba kamin ka turo mutane comment na ashariya. Idan bai maka ba, biyu za kai ka huce shirin, ba dole sai ka turo mutum saƙo na ashariya ba, ka ci mutuncin shi, ka zage shi, ka la'ance shi. To ka kai mutumin da duk ka turo ma wannan saƙonni na ashariya, shi bai mai san maka ko kuma ya mai san maka da alheri, ya maka kalama ta ƙwarai mai daɗi cikin ranka. Yau kai in kana da hankali, Wallahi magana tan daga baya sai ta zai maka matsala cikin rayuwa, za ta zai maka ciwo cikin rai. Domin ka ƙara zagin mutum kuma ya komo ya maimaita maka akan kalmar alheri. Me ya kai ga abin nan kuma ya? To da Allah da Annabi ina sha hankali a gare ku. Mu yi kwaikwayo irin na hali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu faɗi alheri ko mu shiru. A koda yaushe idan kuka ga mun saki shirye-shiryen mu, mu mun san bisa kan wace manufa muka sake wannan shirye-shirye. Masu bibiyan mu, masoyan mu a cikin wannan tashoshi guda uku, Areha TV, Gazawa TV, Ɗan Bare Bari TV. Muna bara addu'a a gare ku masoyan mu. Ku dage da taya mu da addu'a domin mu kai ga inda muke buƙata. Da mu da ambasad, Ubangiji Allah shi ba mu kwanci hankali a cikin ƙasashen mu, shi kare mu, shi kare shugabannin mu, kuma Ubangiji Allah shi ba su ikon tankwar da zukatansu domin su samu su yi muna aiki na alheri, aikin da muke buƙata a cikin ƙasashen mu. Da shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya kawo mana shi cikin wannan ƙasa ta Libya da suna ambasad, Ubangiji Allah kyakkyawan manufar shi, Ubangiji Allah ka taya shi. Allah ka taya shi bisa wannan kyakkyawan manufa tashi da ya koro, wanda yake so ya yi yaƙi da 'yan ta'adda wanda sun jima. Allah na ga tausayin mu, Allah ya kama wani ƙarni wanda ya ga matasan mu a nan cikin Libya an jima ana cin amanar mu. Ambasadodin da sun kai ta hucca na baya, muna ganin abubuwan da ke wakana, irin cuwacuwar da aka yi, masu sa riguna ambassador su koma su hoge bakin babi, su to suna cutar al'umma, suna cin hakkin bayan Allah. To mun jima muna Allah ya isa, Allah ya isa, muna kai kukanmu ga Allah. Ga wannan karo na Allah ya ga tausayin mu, ya turo mana wannan bawan Allah domin ya zaka cece mu a cikin wannan yanayi da muke ciki. To ho wannan matsayi da muke buƙata mu kai a wannan wuri sai da goyon bayan ku matasan mu, sai da addu'o'in ku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda Allah Ubangiji ya hore ma cikin hamsa salwata da shi kai, shi samu shi samu a cikin wannan addu'o'i nashi, domin Allah shi taya mu a bisa wannan kyakkyawan manufa da muka ɗauko muna son mu kai ga wannan wuri. Allah shi dafa muna, Ubangiji Allah shi ma ya ba shi iko aiki sauke aikin da an bisa wuya ne wanda ya rataye bisa wuyan shi. Domin ɗan adam duka ajizi na, kowane a rayuwar duniya yana kuskure. Mahasumi na ɗaya baya kuskure a bisa rayuwar duniya. Dole ne sai an samu kuskure. Kuma su masu turo mana comment na ashariya, dole ne rayuwa akwai ƙalubale cikinta sosai. Domin duk abin da za ka yi bisa doron duniya ga surtu in ma an ce maka saƙo ne kake son ka tura zuwa ga duniya ta saurara, babu inda za ka ce ka tura saƙo kai tsaye ka samu karɓuwa 100%. Kai karan kanka ma idan aka ce maka ka tura saƙon da ka samu karɓuwa 100%, kana da masoya 100%, to wallahi aikin nan zuwa gaba kai kanka sai hataranka. Amma dole na wani aiki da za ka yi shi don tura ma al'umma, ka wayar ma al'umma da kai. Idan ka ga akwai rububi ciki, akwai masoya, akwai maƙiya ciki, kai kanka za ka jin ƙarfin gwiwa da za ka ce ka samu ka kai ga wannan wuri. Domin su a koda yaushe waɗannan 'yan adawa, 'yan hasada waɗanda kai madibi zaman durushi na suke, ko in ce muku zaman iskali na suke. Su suna muna na muna biya muna taka muna taya sama. To sha hankalin da nake a gare ku, dan Allah da ku turo mu mutum saƙo na ashariya da sauransu, idan ka ga shiri bai maka ba ka biyo ka huce, ko kuma ka yi shiru. Ba dole ba sai ka turo mutum saƙo na bakan magana. Kuma yau a kai karan kanka mai tura saƙo na bakan magana, da zarar ka turo mutum zagi, mutumin ka turo magana ta bakan magana, shi ya mai san maka ita aka alheri, ya baka comment, ya tura maka reply ta cikin siyasance, to wallahi kai kanka abin nan daga baya sai ya kuma zai maka damuwa cikin rai. Wai ya aka yi ma na turan bawa Allah ga zagi? Domin duk lokacin da ka zagi mutum shi bai amsa ba, kanka ne ka zaga. Kuma duk wanda bai san kima ma'aihuwa ne ba za ta taɓa san kima ma'aihuwa ne ba. Domin shi zagi shi na ɗaya daga cikin hali wanda ba na mutanen gari ba. To masu kalmar sauran mu, a nan zan karkara wannan shiri, sai ku bi mu a mako na gaba. Haza wassalam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.